محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Malam, muna buɗe wannan shirin da maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
من سادت سجوده، من شاهد شهوده.
Har yanzu dai cikin koya mana hukunce-hukuncen aure a musulunci da malam yake yi a ɗan tsakanin nan. Akramakallah, duba da cewa a shirinmu da ya gabata an yi bayani akan waɗansu abubuwa waɗanda in ba an kiyaye su ba suna kawo matsala a yayin aure. Kamar in muka kalli cututtuka haka da ake samu daga ɓangaren namiji ko ita macen bayan an yi aure, wanda kuma kafin a yi auren duk wanda yake ɗauke da wannan ya san yana da ita amma bai bayyana wa abokin zaman nasa ba. Ya halatta kenan kamar a gudanar da bincike na lafiya haka a asibiti, kowa a gwada lafiyarsa a tabbatar cewa baya ɗauke da wata cuta wadda za ta iya cutar da ɗan uwansa?
To alhamdulillah, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika yana cikin abubuwan da ake tattaunawa a wannan zamani da amana da gaskiya ta yi ƙaramci. Cewa lalle a dinga samun satifiket na lafiya, wato a tabbatar an bincika lafiyar miji da lafiyar mata kafin su yi aure. Wanda da kowa yakan faɗi gaskiya. Kaga waccan sahabiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tura ya ce zai aure ta, kaga ta gaya masa gaskiya cewa tana da kishi, tana da shekaru, tana da 'ya'ya. Wanda kowane ɗaya daga ciki yakan sa a saki mace. Tsufa, idan mace ta ɓoye shekarunta, ta bayyana tsohuwa ce, za a iya sakinta.
Na'am.
Idan mace ta ɓoye 'ya'yanta suna da yawa ta ce kaɗan ne, in ya bayyana zai iya sa a sake ta. Idan mace tana da tsananin kishi, zai iya sa a sake ta. To sai ta ga matsalolin duka tana da su. Da haka shi yasa ta gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga bata ɓoye ba. Haka nan kuma waɗancan sahabbai guda biyu da suka nemi auren Fadimatu binti Qais, kaga Annabi ya gaya mata ɗaya mai duka ne, ɗaya kuma talaka ne. To kaga ya gaya mata gaskiya game da abin da ya sani game da su.
Na'am.
To da can ana haka, mutum ko aibi yake da shi sai ya faɗa. In mace za ta aure shi da aibinsa ta aure shi, shi ma zai aure ta a haka ya aure ta.
Na'am.
To daga baya abubuwa sun caccanza, kuma cututtuka sababbi sun bayyana wanda da ba a san da su ba. Wanda an yi bincike ma cewa cutan da ake iya gada daga iyaye an lissafa sun kai wajen 3,000. Wanda za a iya gada ta hanyar iyaye sun kai 3,000. Banda sauran cututtuka kuma da za a iya ɗauka wanda har yanzu bincike na nan a kansu.
Na'am.
Wanda ya sa malamai suka kasu kashi biyu dangane ga yin bincike na lafiya kafin aure. Wasu malaman suna ga cewa ba sai an yi wannan binciken ba, kawai a dogara ga Allah. Tunda dai abin na ɓoye yake, bata bayyana ba, kai ma ba sai ka wato yi wani bincike ba.
Na'am.
Kawai shikenan a dogara ga Allah, a yi addu'a, a yi aure. In daga baya wani abu ya bayyana kuma a san hukuncin da za a yi bayan ya bayyana. To wannan shine ra'ayin malamai na farko. A shi akwai Malam Ibn Baz yana da wannan ra'ayin, kamar yadda ya tabbata a cikin Jaridatul Muslimun ta yi wannan bayani ko ta naƙalto wannan magana wanda aka dangana masa tun 1900, 12 ga watan Yuli 1966.
Na'am.
Adadinta na 557 ta buga wannan jawabi na Sheikh Ibn Baz wanda aka hira da shi. To ɓangare na biyu su ne malaman da suke ganin cewa lalle wajibi ne ko ya wajaba a yi wannan bincike na lafiya kafin a ɗaura aure. Suka ce duk da dai mun dogara ga Allah ɗin ko mun yarda da shi, amma wannan riƙo ne da sababi.
Na'am.
Kamar da Sayyidina Umar lokacin da ake yin kwalara a ƙasar Sham, sai aka nemi ya shiga ƙasar, gashi ana kwalara, sai ya ƙi shiga, zai koma gida. Sai wani sahabi ya tambaye shi ya ce, kana gudun ƙaddara ne? Ya ce, a ina gudun wata ƙaddara ne zan faɗa wata ƙaddarar.
Na'am.
Wato ai dan na yarda da ƙaddara ba yana nufin kuma in je in tunkari rigima ko hatsari ba. Hadisi dama ya tabbata cewa idan ana annoba a gari kada ka shiga, sannan in kana ciki kada ka fita.
Na'am.
Dalilin da yasa aka ce in kana ciki kada ka fita, mai yiwuwa ka ɗauka, in ka fita sai ka yaɗa ta. In kuma baka shiga ba, kaga baka ɗauka ba. Zai iya yiwuwa ka shigan, wani ma yana cikin garin bai ɗau cutar ba. Amma kai baƙo aka ce kar ka shigo saboda za ka iya ɗauka. To kun ga tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in ana cuta kar ka shiga, to kaga kenan in ma mace tana da cuta kar ka aure ta, za a iya ƙiyasta wannan hadisin da cewa kamar yadda aka hana ka shiga garin da yake da cuta, to haka nan an hana ka auren matar da take da cuta ko wacce aka yi bincike aka tabbatar da cutarta. Sannan suka ce abubuwan nan guda biyar da Musulunci ya ce a tsarewa ɗan adam, da addininsa, da dukiyarsa, da hankalinsa, da nasabarsa, da mutuncinsa, duk waɗannan abubuwan suna iya samun matsala idan ba a yi binciken mace kafin a aure ta ko binciken namiji kafin a aure shi ba. Idan ka auro mace sai ta zama tana da larura, larurar nan kuma mai cin kuɗi ce, tana cin 100,000, 200,000 kafin a yi magani. To kaga akwai matsala, in ka sake ta a ce baka kyauta ba. Sannan ka riƙe ta kuma kai baka riƙe ta da jin daɗi da farin ciki ba. To amma in ka san tana da ita ka aure ta a haka, ba za ka damu ba domin da amincewarka aka yi kuma kana sane. Haka ita ma bata san miji yana da wani nau'i na rashin lafiya ba. Sai bayan an yi aure ya bayyana ga irin rashin lafiyar da yake da shi. Kaga za ta cutu domin ba kasafai za ta iya haƙuri da irin wannan ba. Wasu suka ce ga Alƙur'ani ma ya kwaɗaitar da mu cewa ko addu'an da annabawa suke, "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba." Zuriya tayyiba su ne masu lafiya ta ɓangaren tarbiyya da kuma lafiya ta ɓangaren jiki. Ga addu'a muminai, "Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin." Allah ka ba mu daga matekunmu da zuriyarmu abin da zai sanyaya mana ido. Kaga in mace ba ta da lafiya ko tana ɗauke da wata cuta, ai ba za ka kalle ta idon ka ya sanyi ba. To sannan suka ce gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka auri matar da akwai soyayya da haihuwa. To kaga bincike shi yake tabbatar da mace mai haihuwa ce ko ba mai haihuwa ba ce. Kaga kamar wannan hadisi yana baka dama ka je ka yi bincike kafin ka yi aure. Sannan kuma ga hadisin da ya ce ka gudu daga mai cutar da ake ɗauka kamar yadda kake gudun zaki. Wanda kuturta ita aka kamanta da wannan, cewa ka gudu daga mai kuturta yadda kake gudun zaki. Dalili ba wai don ana gudun kuturun ba, a'a, don gudun ɗaukan cutar. Tare da cewa Allah zai iya sa maka cutar ko da baka yi mu'amala da mai cutar ba, amma dai yana daga cikin gudun sababi ka guji abin da zai jawo maka ka ɗauki cutar. In an ɗora maka ita tare da ka guji sababi, ka san wannan ta ƙaddara ce, ba ta ganganci ce daga ɓangaren ka ba. Haka nan Sayyidina Umar an rawaito yana cewa duk sanda aka yaudari mutum aka aura masa mace alhalin mahaukaciya ce, wato tana da bugun aljan, ko tana da wani nau'i na hauka, ko tana da wani zarmewa, wata tana shiru ba ta magana, nau'i ne na hauka, wata tana ƙyaƙyata dariya babu tsayawa, nau'i ne na hauka, wata za ta fita ba za ta tuntuɓe ka ba, kuma kai ta magana ta ƙi sauraron ka, kaga nau'i ne na hauka. To mutum ya san ‘yarsa duk tana da irin wannan dangogin, to kamata ya yi wa miji bayani. Haka nan ko kuma tana da wato baras, wato cuta wacce take mai kumbura jiki, wacce take ta kuturta, ko kuma tana da juzam wacce take daddatse yatsu. To wannan duka Sayyidina Umar ya ce idan aka yaudari mutum aka aura masa mace sai ta bayyana tana da wannan, alhalin shi ya riga ya sadu da ita, to shikenan ta cinye sadakinta, babanta ko ɗan uwanta da ya yi masa hanya ya aure ta, wanda ya ɓoye masa wannan nau'i nata na rashin lafiya, shi ne zai biya shi sadakinsa, wato kamar yadda yake a cikin wato bayani. Hakanan sun kafa hujja da cewa hadisin Abi Hurairata da wani mutum ya auri nemi auren wata mata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka je ka ganta, domin a cikin idon matan Madina akwai wani abu, wato suna da wani ƙyallaren ido wanda in baka kalle ta da kyau ba sai ka aure ta ka ga wannan aibin kuma ka zo ka ce ba ka son ta ko ka sake ta. Sannan suka ce ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a kora raƙuma marasa lafiya su haɗu da masu lafiya domin kada su ɗauka. To kaga raƙumi ma kenan an ce kada a haɗa mai ƙazuwa da mara ƙazuwa saboda kada wancan ya ɗauka, to ina ga mutum wanda wancan asarar dukiya kawai za a yi, wannan kuma asarar rayuka ce ta ɗan adam wanda ta fi waccan hatsari da girma. To sannan suka ce ga kuma shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri wata mata, ta bayyana cewa tana da tambarin kuturta, ya sake ta. Wanda ke nuna mana kenan cewa wajibi ne a yi bincike da waɗannan dalilai na Alƙur'ani da waɗannan dalilai na hadisi da na malamai. Shi malaman da suke gamsu cewa a bincika lafiyar ma'aurata kafin a yi aure, wannan shine hujjojin da suke kafawa.
Suka ce to amma wajen binciken nan akwai cututtuka waɗanda su tasiri suke da shi wajen ɗauka. Akwai cutar da ba a ɗauka, za a iya gano cuta yanzu kamar mace mai sikila. Kaga ai ina ga ba a ɗaukan sikila kamar yadda suke bayani. Sai dai kawai za a iya haihuwar ɗa idan jinin ya zama wannan AA ne, wannan SA ne, ko menene suke bayani. Cewa za a iya ɗauka idan ba a je an tabbatar da nau'in jininsu ba wajen haɗuwa. To kaga kenan mutum ba zai hana shi ya auri macen da take da sikila ba matuƙar shi ba shi da ita. Ko shi yana da ita ɗin ko ba shi da ita, ko ita tana da shi ɗin, duk ba zai hana ya aure ta ba idan dai likitoci sun ba da shawara a yi auren a haka, cewa ba za a cutu ba ko cutar da za a samu mai ƙaranci ce. Amma kaga wasu itikadi suke cewa idan mace tana da sikila, wai mutum ya aure ta yana shiga talauci ko dukiyarsa tana ƙarewa. To wannan ko ba daidai ba ne, ya kamata a dinga auren irin waɗannan, musamman ga waɗanda group ɗin jininsu ya bambanta ko kuma ya zama ba za a cutar da juna ba, kamar yadda masana harkar lafiya da ƙwarewa a ɓangarorin suke yin bayani. Wanda mutum zai auren irin wannan sai je asibiti a yi masa bayani akan yadda za su rayu da kuma yadda za su yi auren. To sannan kuma akwai cutar HIV ɗin nan, wanda ita ma kaga tana yaɗuwa ta hanyar aure ko ta hanyar zina ko ma ko ta wace hanya ce. In dai ba a kiyaye ba za a iya ɗauka ko ta ƙarin jini ko ta kaza ko ta kaza. To kaga wannan shi ma idan za a yi aure wajibi ne a je a yi wannan binciken domin a tabbatar cewa ɗayansu baya ɗauke da cutar da zai sama ɗayan. Haka nan akwai ɓangaren abin da ya shafi ciki, shi ma ana bincikawa. Domin wata tana da ciki ko tana da wata larura a cikinta bata faɗa ba. Akwai kuma wani nau'in cututtuka da shi ba mijin ne zai ɗauka daga matar ba ko macen ta ɗauka da mijinta ba, sai dai in mutum yana da wannan cutar ba zai ba shi dama ya sake sosai a yi mu'amala aure da shi ba. Wani zaka ji an ce nau'in rashin lafiyarta baya son ƙura, baya son hayaƙi, baya son kaza. To kaga wannan in ka sani ko za ka aure ta, kaga ba matsala, ka san cewa ba za ka ɗora ta akan abin da za ta cutu ba. Ko a ce wannan rashin lafiyar nata ba ɗauka ake ba, amma mai yin ta ba ta son a dinga ɓata mata rai ko ba ta son a sa ta aiki mai wahala. To kaga za ka aure ta sai ka san cewa matar da za ka aura ba wacce za ka sa ta ta yi daka, ta yi girki, ta yi surfe, ta yi kaza ba ce ciwon, ko kuma a ce wani nau'i ne na sai an ci kayan daɗi. Cutar ta ta cin nama ce.
Tana buƙatar cin nama.
Yauwa, cin nama da abubuwa masu gina jiki. To kaga in za ka aure ta sai ka san cewa ba laifi ne ka aure ta ba, kuma ya kamata. Musamman kuma akwai auren da za ka yi shi don tausayi da kuma taimako. To in ka duba ka ga haka sai ka ga za ka iya ɗaukan wannan nauyin sai ka yi. Kaga shi cuta ba ɗauka za a yi ba, ba kuma wani abu ne, amma dai wahalar hidimarka ce za ta ƙaru a kanta. Ko kuma sauƙaƙa mata za ka yi na yanayin zamantakewarku saboda wannan rashin lafiyar da take da shi. Wata kuma nau'in rashin lafiyar nata rashin lafiya ne da ba ɗauka ake yi ba ko ba kashe kuɗi ake da yawa ba. Amma akwai za a gaya maka irin yanayin da za ka yi mu'amala da ita wajen kar ka ɓata mata rai da yawa ko kar ka sa ta cikin damuwa da yawa, za ta iya cutuwa. To kaga irin wannan in ka sani shi ma za ka aure ta sai ka san yadda za ka kiyaye wannan. In ka sani babu matsala mutum ya auri mace akan haka. To haka nan kuma akwai abubuwan da su sun shafi yanayi ne na halittar mutum. Kamar a ce mutum ya samu larura an taɓa yi masa operation a gabansa. Wataƙila ma an yanke rabi ko an rage, ko ya yi hatsari rabin gabansa ya tsinke saura rabi. Ko kuma yana da ɗan ƙanƙanin gaba, ko kuma gabansa baya tashi gaba ɗaya. Ko kuma ya samu wata larura da an cire masa marena. Kaga wataƙila in yana da irin wannan larurar ko ya auri mace ba za su haihu ba. To in akwai wannan sai ya yi bayani ko kuma a je a bincika. Ko kuma yana da buƙata mai yawa wanda matar kuma wataƙila ba ta iya jure ma wannan ba. Wani sai ya ce yana so ya sadu da matarsa sau 5 ko sau 7 ko sau 10 ko 20 ma. To kaga wannan idan macen ta sani kuma ita ma za ta iya jure wannan, to kaga ba matsala. Amma in bata sani ba ko ɗaya bai sani ba, musamman ga zaurawa, to kaga wannan wajibi ne a yi bayani domin kada sai bayan aure mutum ya ga ba zai iya gamsar da buƙatan matarsa ba kuma za a samu matsala a fita. Duk waɗannan abubuwa ne kaga na bayani. Ko a ce mace tana da kansa ko na mama ko na mahaifa ko na kaza, wajibi ne a wa miji bayani. Amma in mutum ya auri mace ne larurar ta faru, wannan sai ya haƙuri ya riƙe ta, domin dama Allah yana iya jarabtar ka a kanka ko akan matarka ko akan ‘ya'yanka. Wannan sai ka karɓa ka yi haƙuri ka je ka ci gaba da kula da ita, Allah sai ya baka ladan Wahalan da za ka sha a kanta.
Na'am.
Amma idan kafin a yi aure ne, to wajibi a gaya ma, domin kada kana zaton ka auro mace mai lafiya, sai daga baya ta bayyana ba ta da lafiya kuma ba a yi maka bayani ba. Sannan akwai ma zarmewa shi ma daga ɓangaren matar, ko kuma a ce gabanta da bayanta sun haɗe, ba ta yi maka bayani ba, ko tana da wata larura ta ƙaho da yake fitowa a gaban mata, ba ta yi maka bayani ba, ko tana da warin ƙashi ko warin gaba, ba ta yi bayani ba, ko kuma tana da ita ma zarmewa wajen buƙata, ba ta gaya wa mijin ba. Duk kaga irin waɗannan abubuwa su ma idan suka bayyana suna da matsala. Don haka wajibi in dai an san su a yi wa mutum bayani, ko za a iya sanin su ta hanyar ilimi ko ta hanyar bincike, duk ana iya yin waɗannan abubuwa.
Haka ne.
Amma akwai binciken da malamai suke ga ba dole sai an yi shi ba, irin su binciken kyau da muni, cewa ɗan da za ku haifa zai yi kyau ko zai yi muni. Sannan ɗan da za ku haifa zai iya zama mai ƙarfin jiki ko ba mai ƙarfin jiki ba, ko zai iya zama ya zo da wani aibi ko ya zo da wani yanayi na canji a halittarsa ko wani abu. Duk waɗannan malamai suna ga wannan ba sai an yi irin waɗannan binciken an zurfafa da yawa a cikin waɗannan ba.
Na'am.
Muhimmai dai wanda musamman wanda ake ɗauka ko wanda suke nakasta mutum, ko da ba a ɗauka ba za su nakasta matar, ko waɗanda suke nakasta mijin, ko kuma ko da ba za a ɗauka ba amma akwai kuɗi mai yawa da ake kashewa kafin a yi maganin wannan cuta, kuma kai baka sani ba, kuma nauyi zai hau kanka. Wataƙila kai samun ka ma bai kai abin da ake buƙata na magungunan da wannan mata za ta dinga sha ba.
Na'am.
To wannan yasa wasu mata suke ƙoƙarin yin gyare-gyare da yin wani abu da ake kiransa plastic surgery, wato ƙoƙarin yin gyaran halitta kafin aure. To wannan gyaran halitta malamai sun yi maganganu uku ko sun kasa shi kashi uku. Suka ce akwai gyaran halitta da ya zama kamar wata larura ce mace ta samu, kamar an haife ta da kunne mai tsawo ko da ƙofa hanci uku, ko aka halicce ta da wani kumburi da ya fito mata a wani guri wanda yake ja mata cikas wajen aure, wanda ko ba a san ɗan adam da shi ba.
Na'am.
To wannan duk wani ƙari ya fito mata ko wani abu ya fito mata a fuska ya sa mata zanzana da muni, ko kuma idonta ya zamo ya yi wani kala da ba haka ake son sa ba, ko kuma leɓenta ya yage, ko kunnenta ya yage, ko leɓenta ya yage, ko ya wani kwari da wannan ya yi ta haifar mata da muni. To malamai suka ce wannan ba tagayyuru khalqillahi ba ne, islahi khalqillahi ne.
Na'am.
Saboda haka wannan ta iya zuwa a wato yi mata wannan operation ɗin, a gyara mata wannan. Suka ce na biyu akwai operation da hatsari ne zai faru kamar ƙunar wuta, ko kuma a ce an samu hatsari wani guri ya cire, a je a yi joni.
Na'am.
Suka ce wannan shi ma babu laifi, ana iya yin wannan domin wannan magani ne. Hannu ya cire a samo wani hannun a jona, ko kuma a ce wato wani guri ya ƙone a yi faci da wani nama a gyara, ko mace ta ƙone wani guri ya yi fari wani guri ya yi baƙi, a mata operation ɗin da za a gyara gaba ɗaya. Suka ce duk waɗannan abubuwa su ba su da laifi, ana iya yi.
Na'am.
Wanda malamai ba su yarda da shi ba shine wanda ake yi domin dashen gashi. Dole a yi wa miji bayani cewa ba ta da gashi amma za a dasa mata.
Na'am.
To shi kansa gashin da za a dasa ɗin akwai maganganun malamai akan gashin waye. Saboda haka ana dashen gashi, wata tana da gashi har baya, in za ta rasu sai ta yi wasiya cewa ta ba da shi kyauta ga wata wacce ta samu laruran kansar ka ko kuma ta rasa gashi ta hanyar kora da sauransu.
Na'am.
Saboda haka in aka zo za a iya dasa shi, ba wai yadda ake da wasalu ba ne, da wasalu ake yi, shi ɗan guntun da ya fito ne ake ƙulla dogon a jikinsa. To yanzu amma ba haka ake ba, shi cikin kan ake dasawa, shi wannan ɗin ya shiga ya zauna a jikin kan. Shi wannan ɗin daga waje Yawwa, kamar da yadda ake dasa shuka ta kama.
wanda aka sa daga baya.
Shi ma dasa shi ake haka, a tsitsira shi ya kama ya zauna, ka ja ka ji shi kankan ya zauna. To wannan shi malamai sun ce ba su yarda da wannan ba, domin ba a san gashin wacce ba ne wannan, kuma idan aka yi dashen za a iya samun wata matsala daga baya, mutum ya gano gashin ba na matarsa ba ne, dasa mata aka yi.
Na'am.
Haka nan wanka da ake cewa wankan kyau, shine wato mace a je a baƙa ce a wanke ta ta koma fara, a goggoge ta a yi mata aiki ta koma fara. Wannan shi ma malamai suka ce ba su yarda ba. Ko ta ce hancinta ya ɗan yi mata ba yadda take so ba, a je a ja mata hancinta ya koma irin na Turawa ko irin na Yahudawa.
Na'am.
Saboda haka wannan shi ma malamai suka ce ba su yarda a yi wannan ba domin tagayyir khalqillahi ne. Ko ta ce mamanta ya zube, tana so a yi mata aiki ya miƙe tsaye. To wannan shi ma malamai suka ce ba su yarda ba, sai dai inda wani abu ne za ta sha wanda zai sa hakan ta faru, amma a aiki ba su yarda ba.
Na'am.
Ko ta ce tana so a yi mata tudu a bayanta, wannan ba su yarda ba. Ko ta ce cikinta a je a latse mata shi, To wannan duka tagayyur khalqillahi ne.
Na'am.
Ko ta ce idonta tana son ido irin na mutanen ƙasa kaza, a je a gyara mata idonta ya koma irin wannan. Duk wannan nau'iya ɗin na kawai dai dan ai kwalliya, kuɗi yayi yawa, an rasa me za a yi, a je a canza fuska ko a canza kai ko a canza fata ko a canza hanci a gyara shi, ko fuska ko ido ko mama ko baya ko wane ne da sauransu. Duka waɗannan malamai suka ce ba su gamsu da wannan, ba su yadda ba.
Na'am.
Amma akwai aiki da ake wa mata a gabansu. Idan mace ta haihu da yawa ta samu ko ƙaruwa, ka san da ɗinki ake yi. To yanzu akwai abin da ake yi, kawai za a bata sai ta dawo yadda take kamar ma bata taɓa haihuwa ba.
Na'am.
Saboda haka wannan malamai sun ce tunda shi yana da alaƙa da ingancin auren. Saboda haka wannan babu laifi, mace ta samu matsalan buɗewa ko ta samu matsalan yagewa, ta je aka yi mata aiki aka mayar mata da gabanta kamar bata taɓa haihuwa ba.
Na'am.
Ko duk sanda ta haihu ta je a yi mata wannan, gabanta ya dawo kamar bata taɓa haihuwa ba. Suka ce wannan babu laifi domin zai ƙara inganta auren. Kullum miji ya dinga jin matarsa kusa take da shi, ba ta yi nesa da shi ba.
Na'am.
Suka ce wannan babu laifi. Amma ragowar na fuska, na wani ido, na waye na waye da sauransu, kamar yadda ta aiko da tambaya cewa mijinta yana so ta dinga gyara gira, wai saboda haka yana so ta feƙe girar ta yi tsini haka. To kuma ga hadisi ya ce an la'anci nasimat.
Na'am.
Annasimat su ne masu cire gashin girarsu gaba ɗaya. Mutafallijat su ne masu kankare haƙorinsu don su yi wushirya.
Na'am.
Su kuma washimat su ne masu yin zane a jikinsu. Su kuma wasilat su ne masu ƙarin gashi a kansu.
Na'am.
Saboda haka duk waɗannan hadisi ya zo an ja kunnen mata da su kar shiga wannan harkar ta ƙone-ƙonen gashi da ƙone-ƙonen jiki da kuma ƙona fata da operation ɗin mama ko na ɗuwawu ko na jiki ko na waye da sauransu. Duk waɗannan abubuwan kada a yi su domin ba su dace ba.
Na'am.
Amma wani abu ne na ci ba mai cutarwa ba, ko na sha wanda zai sa jikin mace ya laushi ko ya kyau ko ya ni'ima, duk waɗannan malamai suna ga dan shi ma yana ƙara inganta auren. Tunda kullum mace tana daɗa shekaru ne, wasu abubuwan tana rasa su.
Na'am.
To in ba da waɗannan 'yan dabarun ba, sai mijinta kawai ji yana ƙyamarta ko yana gudunta.
Na'am.
To da waɗannan dalilai ne ƙasashe da dama suka amshi shirin yin bincike kafin aure. Wanda na ga a ƙasashe da dama har akwai asibitocin da aka ware wanda masu auren za su je a yi musu bincike a tabbatar da lafiyarsu kafin su yi aure. Da haka shawararmu shine ko da a ce gwamnati bata yi doka ya zama doka ba, ya kamata su matan da mazan su dinga umartar juna ana zuwa asibiti. Su ko ma'aikata lafiya muna umartar su ko muna shawartar su da abubuwa guda biyu, ko muna musu nasiha da abubuwa guda biyu. Na farko, su dinga ba da result na gaskiya. Bai kamata a ce mutum ya zo kawai a ɗauka a cike a bashi ba. Dan sai ka je asibiti ya ce ai ba komai ma, kawai bari a cike a baka.
Na'am.
Wajibi ne a yi bincike kuma sakamakon da ya zo na gaskiya shi za a bayar. Sannan abu na biyu, su dinga riƙe sirrin mutane idan sun zo an musu bincike. Bai halatta kuma wani ya zo an masa bincike an ga wata larura kuma an ba shi result, kuma shi likita ya je ya samu wani ya ce kaga ashe wane larura iri kaza gare shi, wallahi rannan ai zo ne masa bincike na gano yana da kaza. To kaga wannan wasa da mutuncin mutane ne.
Na'am.
Kamata ya kamar yadda ake koya musu zama masu amana, masu riƙe sirrin, to su ci gaba da bin wannan ƙa'ida. Musulunci ma ya yarda da wannan ƙa'ida na cewa idan an zo an yi bincike an tabbatar da wata cuta ga namiji ko mace, to kada a dinga amfani da wannan cuta ana yaɗa ta.
Na'am.
Kuma sannan ga masu aure ɗin, wajibi ne a dinga gaya wa juna gaskiya. Sannan kuma a dinga yin wannan binciken, ko da bai zama gwamnati ta mai da shi wajibi ba, to wajibi ne mu mu dinga yi akan kanmu. Kuma sannan yin hakan ba tuhuma ba ne. Don wani yana gan an ce a je a duba lafiyarsa sai ya ce kamar ana tuhumarsa. Da akwai wanda ya fasa auren saboda wannan. Da matar ta ce masa mu je a bincika mu, sai ya ce sai an yi wani bincike, na fasa. Wata kuma aka ce a je a binciken, ta ce wai to iskanci nake yi da aka ce? To ai ina ga ba sai wanda yake iskanci, wanda ma ba iskanci ai shi ake bincike.
Na'am.
Wanda yake iskanci an riga ya bincika kansa, ya bayyana kansa. Saboda haka wanda ba iskancin shi ake tsoro, ai ko yana da wani abu da bai sani ba shi ma.
Na'am.
Saboda haka shine ake so a bincika don a tabbatar da cewa babu wani wanda zai cutar da wani bayan an yi aure. To wannan shine dalili da hujjojin da malamai suka bayar a wannan zamani na cewa lalle a dinga yin bincike na lafiyar juna kafin a yi aure.
Na'am. To Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ƙara mana lafiyar da imani, amin summa amin.
Anan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan nauyin shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده، بالذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سجد سجوده، من سجد شهوده، من سجد سجوده، من سجد شهوده، من وفى بعهوده، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من صلى صلاته والصبر بكاساته، من صلى صلاته والصبر بكاساته، والقرآن حياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور